Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Muna ƙara tallata muku channel ɗinmu mai suna Muleka TV YouTube channel, wadda bata daɗe da buɗewa ba kamar yadda mai gida Suwiɗi ya yi tallanta. Muna so ku ci gaba da subscribing ɗin tashar domin ƙayatar da ku, domin ta tanadi muhimman shirye-shirye wanda za ta ringa kawo muku domin ta nishaɗantar da ku, kuma ta ƙayatar da ku, ta ilmantar da ku, ta wa'azantar da ku, sannan kuma ta nuna muku technology kamar yadda aka bayyana. Yawwa, da Allah wannan darasi da za mu yi, muna so ka daure ka kalle shi har ƙarshe yadda za ka fahimci abubuwan da muke nuna muku a cikin wannan darasi. Don Allah kada ka yi missing ɗin kowanne ɓangare daga cikin wannan bidiyo, ka daure ka kalle shi har ƙarshe, domin ta hakan ne zai baka damar fahimtar me muke koyarwa, sannan kuma har ka ji daɗin cewar bari ka nema zuwa gaba domin ka faɗakar da wani ko kuma ka nuna wani ko ka sanar da shi cewar ga wani abu wanda ake nunawa a wannan tashar wanda zai ƙare shi, ya ƙare ka, ya ƙari sauran 'yan uwa baki ɗaya. Don Allah muna so ku ci gaba da yi mana subscribing da kuma like da share. Ku taɓa ƙararrawa yadda daga zarar mun ɗora wani sabon bidiyon za a sanar da ku. Wannan shine burinmu domin mu faranta muku rai, domin saboda ku muke yi. Kun ga ai dole mu ƙoƙarin kawo muku abin da zai nishaɗantar da ku. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bayan haka ‘yan uwa, muna dai ci gaba da gabatar muku da sabuwar tashar mu Muleka TV, wadda bata jima da buɗewa ba, kuma kamar yadda muka alƙawarta ga masu bibiyar mu, wannan tasha ce da za ta kawo muku abubuwa masu muhimmanci kamar fasaha, hacking da kuma comedy, sannan nishaɗantarwa. Sannan uwa uba za mu ringa kawo muku hirarraki game da masoya waɗanda suka fuskanci ƙalubale a gurin soyayyarsu da kuma waɗanda ma ba su fuskanci ƙalubale ba. So kamar yadda muke faɗa muku dai, ku ci gaba da yi mana subscribing da kuma like da share. Ku taɓa alamar ƙararrawa yadda idan muka ɗora wani sabon bidiyo za a sanar da ku. A yau darasin da muke ɗauke da shi shine za mu yi muku darasi akan wannan application calculator da kuke gani. Kun gan shi, gashi mun nuna muku. Yanzu kai tsaye kawai za mu shiga kansa. Ga wanda ba shi da shi zai iya zuwa ije ya nemo wannan application mai suna calculator. Saboda a application ɗin za ku ga kamar a'a, iya zallar calculation za ka ringa yi a cikinsa. A'a, to ba haka ba ne gaskiya. Wannan application ne wanda ya ɗauko abubuwa daban-daban, don a ciki za ka iya kulle duk wani application da ke kan wayarka ta fingerprint ɗinka, ma'ana ta zanen yatsar hannunka. Sannan kuma za ka iya ka sa password ɗinka ko pin, yadda ko da wani ne ya zo zai shiga cikin application ɗinka wanda baka buƙatar a shiga, idan ya sa ba daidai ba za ta ɗauki hoton mutum. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin bidiyon domin ku ga yadda za mu je mu nuna muku guraren da za ku saisaita. Yanzu kai tsaye idan na shiga cikinsa haka. Yauwa, yanzu ga shi ya buɗo mana cikinsa. To abin da zan yi a nan shine, kar ku damu, zan sa zanen yatsa na domin sai da shi na saita sannan zan shiga ciki. Sannan kuma na sa pin yadda in na so zan iya sa pin ɗin, sai kuma in danna wannan equal ɗin sannan ya buɗe mun. Amma kai tsaye dai ni zanen yatsa na zan sa, don haka bari in sa sai ku gani. Yanzu kun ga na sa ya buɗe. To kai tsaye akwai wani guri can da suka nuna alamar wani noti a sama, gashi nan za ku gan shi nan gefe. Shi kansa kawai zan taɓa, saboda nan ne za mu shiga mu yi saice-saicen da muka ga dama. Amma kafin sannan, ta nan za ku ga ƙasa Za ku ga wani alamar plus. Idan kuna so ku ajiye document ɗinku ko kuma fotuna ko bidiyo duk da kuke buƙata. Kamar example, in kuka duba nan, za ku ga kamar wani new one 21 something a ciki. Wani file ne ko in ce wani folder ne da na ajiye wasu abubuwa dai waɗanda ba sai na faɗa muku menene a ciki ba. So don haka kai tsaye zan shiga cikin wancan ɗin da na nuna muku mai alamar setting. Kun gan shi. Yanzu kun ga na shigo. Ta nan gurin za ku ga sama gashi nan an nuna muku change password. Nan kuma na kusa da shi za ku ga sun nuna unlock with fingerprint. Idan kana so duk za ka iya sakawa. Sannan kuma na uku za ku ga sun nuna install protection. Wannan za ka iya cire duk wani saiti da ka yi. Sannan za ku ga sun ce muku password recovery email. Za ka iya saka email ɗinka a nan shi ma domin ajiya ko kuma a ɓoyo ga wanda ba zai iya bincike cikin wannan application naka ba. Sannan kuma nan ma za ku iya cewa za su iya ce muku face down lock. Idan kun nuna fuskar wayar ku a ƙasa, za ta iya rufewa, application ɗin zai iya rufewa ya dawo free. Fuskar application ɗin zai rufe gaba ɗaya, sai wayan naka ta dawo free. Don haka shi ma wani saiti ne, idan ka kunna za ta yi haka. Da zaran ka nuna fuskar wayanka a ƙas, za ta kulle application ɗin, zai gaba ɗaya zai rufe, ba zai sake za ka ga kana cikinsa ba. Sannan kuma nan sun ce muku face down action. Wa ma'ana dai ko da kana cikin application ɗin, in ka nuna wayanka ta kalli ƙas, ma'ana fuskan wayanka ya kalli ƙasa, ba zai rufe ba kamar yadda na sama suka nuna, suka ko in ce suka faɗa. So don haka nan kuma za su ce mana use equal to unlock. Ka yi amfani da wannan equal ɗin na can ainihin farko domin ka buɗe a cikin application ɗin yadda za ka yi saice-saicen ka. Sannan can kuma wani ɓangaren application ɗin ne, yanayin dai yadda application ɗin ya zo, za ka iya tuntuɓar su ta nan da sauransu dai, abin da suke nufi kenan. Sannan kuma za ku ga sun ce muku night mode. Wannan in kana so za ka iya kunna domin canza kalar a application ɗin ya kasance ya zo da baƙi haka da sauransu. Sannan kuma sun ce mana slide show interval. Nan ma kuma wani saiti ne wanda za ka yi domin yanayin yadda application ɗin zai ringa aiki a sakanni ne daban-daban wanda za ka saita. Sannan kuma za ku ga sun nuna abin shara haka, yadda za ka yi clear app ɗin wasu abubuwa da suka wuce baya. Cache ɗin kenan, ma'ana wasu virus haka da za su iya cike maka kan application ɗin, za ka iya goge su yadda application ɗin zai zama clean, ba wani matsala. Sannan kuma rate this app, shi ma nan kuma wajen tuntuɓar waɗanda kamfanin da suka yi ko in ce wanda ya ƙirƙiri wannan application ne. Sannan privacy policy, duka dai yana bayani akan yanayin rufe muhimman abubuwa da ke kan application. Babban abin mai muhimmanci a nan shine wannan application ɗin, za ku ga sun nuna a nan gurin app lock setting. Shi za mu taɓa domin ku ga duk waɗancan bayanan da muke muku a baya. Za ku ga cewar eh, shine saice-saicen da za a yi, gashi nan a nan. Wannan app lock type, in kana buƙata za ka shigo password za ka sa, passcode za ka sa ko kuma pattern za ka iya zanawa a fuska, yanayin zane na fuska irin pattern dai kun kowa mai amfani da Android ya san me ake nufi da pattern. Sannan idan za ka saita wancan fake app lock ɗin over a cover, shi ma za ka iya shiga domin ka zo ka saita a nan wurin. Sai mu koma baya. Sannan wannan intruder selfie ɗin nan shine wanda nake muku magana, idan har wani ya zo ya sa a password ɗin da ba kai ka saka ba, za ta iya ɗaukar hotonsa haka. In muka shiga za ku ga can ga wani alaman saitin nan, shi za ka taɓa domin ka saita. Kun gani yadda zai yi aiki, how it works. Kun gan shi nan, za mu taɓa. Kun gani abin da muke faɗa muku kenan, ma'ana za ta ɗauki hoton wanda yi ƙoƙarin shigar muku abin nan ɗin kenan. So don haka bari mu koma baya.
Domin ga nan ɗin, a nan duk za ka yi saice-saicen ana kan minti 1 kake so ta ɗauki wannan foton ko kuma sakan 1 da sauransu, ya danganta dai. Shine idan muka koma baya, za ku ga a shi ma private install da kuma temporary disable app lock da sauran dai abubuwa masu muhimmanci akan wannan application ɗin. Duka za ka iya saita a background ɗinsa da kuma sound, vibrate da sauran lock faster and reduce battery use. Duka dai ya danganta ga irin yanayin saice-saicen da za ka yi. Abu mai muhimmanci da nake so in sake nuna muku shine a nan, idan kana so ka saita ko in ce ka rufe duk wani application da kake da shi, kun ga nan in muka dawo baya za ku ga sun sa nan app lock. Idan ka danna kan wannan kwaɗon, za ka ga dukkan wani application da kake da shi na kan wayarka zai bayyana a nan gurin. Idan kana buƙata, za ka iya rufe duk wani application da kake buƙata. Yanzu kamar in na zo nan kan gallery nawa, za ku ga kwaɗon ya nuna alaman blue kenan, na rufe shi. Idan na koma baya kai tsaye, idan na koma baya, za ku ga yadda dole sai na sa a zanen yatsa na insha Allah sannan za su buɗe mun shi wannan a application nawa na gallery. Yanzu bari mu taɓa gallery nawa domin ku gani cewar eh, gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. Yanzu gashi na taɓa gallery nawa. Kun gani yadda suka samu. To yanzu wannan duk password ɗin da na sa na yi amfani da shi wajen rufe application ɗin, in dai ban sa shi ba, ba ta yadda za a yi su buɗe min shi. Sannan kuma zanen yatsa na da yake yana amfani, na riga na saita shi, in dai shi ma ba shi na sa ba, to ba ta yadda za a yi buɗe. Yanzu ku gani, bari in sa ba daidai ba ku gani. Kun gani ya buɗe yanzu kai tsaye. So idan na sa ba daidai ba, dole ne ba zai buɗe ba. Kun gani? To wannan shine amfanin application ɗin gaskiya. Yana da matuƙar amfani. Ya kamata da Allah ku daure ku yi amfani da shi domin zai taimaka muku matuƙa. A nan muka kawo ƙarshen wannan darasi. Da Allah kada ku manta dai da subscribing, ku taɓa alamar ƙararrawa, sannan ku yi mana like da share. In akwai mai tambaya, ya yi mana ita, mu kuma insha Allahu za mu ƙoƙarin amsa buƙatun.